Kafin mu fara karanta littafin Marubucin Labari na yau, sai na janyo hankalin masu sauraron littafin akan cewa an tsara littafin Marubucin Labari ne akan adult only 18 plus, wato bai cancanta yara ƙasa da shekaru 18 su saurari labarin ba. Domin kuwa littafin Marubucin Labari ɗauke yake da abubuwa da dama wanda ya cancanta a nisanta shi daga yara, kamar sex, gay sex, lesbianism, bisexuality, bestiality, violence, mature content, strong language. Sannan kuma littafin Marubucin Labari ɗauke yake da supernatural and spiritualism, wato siddabaru da abubuwan tsaface-tsaface a cikinsa. Marubucin labarin ne Ismail Modibo, wato ni na rubuta shi, na tsara shi, kuma nake karanto muku shi a YouTube channel na Dausayin Littafin Hausa da kuma Facebook page na Hausa Novels TV. Littafin Marubucin Labari kashi na 24, wato episode 24, wanda ya daidai da October 24, 2022, a tashar Dausayin Littafin Hausa da kuma Hausa Novels TV da ke Facebook. Ya daɗe yana jujjuya takardar a hannunsa. Wannan takardar ta mece ce? Sadam ya ce yana kallon Suraj. Ka buɗe ka karanta mana, amsar ka tana ciki. Suraj ya buɗe takardar ya fara karantawa. A tsorace ya kalli Suraj. Ban gane ba. Baka gane ba? Ok, subscription na English ɗinka ya ƙare ko? Before you subscribe once again, let me tell you in your native tongue. Na kore ka daga Raj Mansion, Raj Business da dukkan wani abu associated with me. Ka kore ni, Suraj? Me na aikata ma yayi zafi haka da ya janyo wannan hukuncin? Suraj ya yi murmushi ya ce, bari na gaya ma kai tsaye don na gaji da ganin shadow ɗinka a kusa da ni. Dukkanin plan ɗinku da Sabuwa game da Sofiya da Baila'u a yanzu haka na sani. So kamar yadda ka sani, ba halina bane wulaƙanta mutane ko ɗaukar fansa. Matakin da na ɗauka kawai bana so na ƙara ganin ka a kusa da ni, Sadam. Bana son jin wani dogon bayani. Ka fice min daga gida. Sadam ya daɗe cikin tsorata da mamakin yadda rana ɗaya kwatsam wannan lamari ya faru, ya kuma san halin Suraj. Tunda har ya furta hakan, to lallai ya san komai kuma ya riga ya yanke hukunci ba zai taɓa canzawa ba. Saboda haka ya ce, shikenan Suraj, ka kore ni amma kar ka zata na koru. Kada ka zata matsalarka ta kau don na yi nesa da kai. Face hakan ne babban kuskurenka a rayuwa. Suraj ya ƙyalƙyashe da dariya wanda sai da ya ba Sadam mamaki kafin ya yi shiru. Ba tare da ya kallo inda yake ba ya ce, Sadam kenan, ka girma amma har yanzu kana tunani kalan na teenagers. Kuma zan iya cewa duk zaman da muka yi da kai baka fahimce ni ba. Sadam, to be sincere, ka yi kaɗan ka zama enemy ɗina saboda kai ƙaramin ƙwaro ne. A rayuwata na kara da enemies kuma ina kan karawa da waɗanda suka ci uwarka sanin me enmity yake nufi. Kana tare da Sabuwa ai, je ka za ta koya ma yadda ake ƙiyayya da baƙin hali. Sabuwa tana daga cikin manyan maƙiyana wanda na sani zan sa su a lissafin maƙiyana, wanda kuma mai kare ni daga sharrinta sai Allah. Amma kai, ka je ka yo course sannan ka ƙara sanin me enmity yake nufi kafin ka zo ka kara da ni. Maganarsa ta ƙara tunzura Sadam, ya nuna Suraj da yatsa ya ce, lokaci zai nuna who's right and who's wrong. Sadam ya ce, oh yes, you are telling the truth. Lokaci zai faɗa who's right and who's wrong. Ga fili ga mai doki, saura su kuwa. Ya wuce ya tafi ba tare da ya ƙara ce wani abu ga Suraj ba. A hanya ne na fita ya ci karo da Sabuwa da Salamatu da Safiya. Ya to aka yi hakan? Ashe bayan ya bar gidan su Safura sai ya tura text ga wayar Safiya kamar haka. Na ji dukkanin dalilin zuwanki wajen aiki.
Saboda haka ki zo yanzu ke da uwarki, ina son ganin ku. Ko da Safiya ta ga message ɗin, sai ta fashe da kuka, cikin rawar jiki ta nuna ma Salamatu. A birkice Salamatu ta tashi ta sanya hijabi suka yi Raj Mansion saboda Sabuwa kuwa kiranta kawai ya yi ya ce ta zo yana neman ta. Wajen shiga ne suka haɗu, wato Salamatu da Safiya da Sabuwa, inda suka ga Sadam yana fitowa cikin ɓacin rai. Tun daga nan Salamatu da Safiya suka ƙara tsurewa, Sabuwa kuwa ko a jikinta. A sanda suka isa hall, Suraj ne kawai a falo. Cikin karkarwa da tsoro Safiya da Salamatu suka ƙaraso, yayin da Sabuwa tuni ta zauna ta soma magana. Ayi ayi a faɗi abin inda suka ga Sadam yana fitowa cikin ɓacin rai. Tun daga nan Salamatu da Safiya suka ƙara tsurewa, Sabuwa kuwa ko a jikinta. A sanda suka isa hall, Suraj ne kawai a falo. Cikin karkarwa da tsoro Safiya da Salamatu suka ƙaraso, yayin da Sabuwa tuni ta soma magana.
Ba zama ya kawo mu ba, a yi a yi a yi a faɗi abin da za a faɗi. Ina son Safariya ta kusa dawowa makaranta, kar ta dawo ta ga bana nan ta shiga damuwa.
Suraj ya yi murmushi ya ce, haka ne Sabuwa, sai dai kash, bana tsammanin Safariya za ta ga uwarta a yau.
Kamar ya ba za ta ga uwarta a yau ba Surajo, mutuwa zan yi? Ko so kake ka ce yankan kai kenan ka fara, za ka ba mu dodo jini na don ka samu ƙarin arziki.
Suraj ya ce, mu bar shi a yankan kan nake. Babu abin da zan yi da ke Sabuwa, saboda dukkanin waɗanda za a ba da jininsa ana so mutum ne mai tsarkakar zuciya. Ke kuwa maimakon na samu haɓakar arziki, ai sai dai na tsiyace, saboda haka ki kwantar da hankalinki Sabuwa, ba ma ni ba, babu wani ɗan shan jini da zai buƙaci ‘yarki, da zai buƙace ki ko ‘ya'yanki.
Maganar ta soki ran Sabuwa, amma ai gaskiya ya faɗa. Ta share ta ce,
To me yasa ka ce ba lallai ne Safariya ta ganni a yau ba?
Suraj ya ce, saboda yau a jail za ki kwana.
Jail?
Salamatu da Sabuwa suka kalli junansu a tare, tare da faɗi a tare. Oh yes, har da ke Salamatu. Ban yi mamakin Sabuwa ba, don dama ita babu wani alheri da ke fitowa ta ɓangarenta. Amma ke Salamatu kuma ‘yarki? Kada ki ce mini ba ku san dalilin da ya sa na kira ku ba. A yau za ku tafi jail bisa niyyar tozarta ni ta hanyar amfani da ƙaramar yarinya kamar Safiya, wacce ko shekaru 20 ba ta kammala ba. Ko da jin batun, sai dukkaninsu suka tsure. Sabuwa ma kam ta tsorata saboda ta san lalle maganar ta fita, idan ta fita ga hukuma sai ta sha hukunci. Ga shi dama yadda take da Suraj da yadda ɗazu yake magana da Sabitu cikin zafi, lalle in ta shiga hannun cops sai ta sha wuya. Ba kuwa mai fidda ta sai ta gama karɓar hukunci. Saboda haka ta shirya bin dukkanin yadda za ta bi don ganin ta kwantar da maganar. Sabuwa ta ce,
Surajo ɗana, me kake cewa ne haka? Ba halinka ba ne, ba halinka ba ne ganin an tozarta wani ko ganin wani a damuwa. Ya za ka tura mu jail Surajo? Haba, ka yi tunani, me mutane za su ɗauke ka, wannan ai sai ya ɓata ma suna. Don Allah ka share kuskure dai an riga an yi, a yi haƙuri.
Salamatu ta durƙusa gaban Suraj ta haɗa hannayenta biyu cikin nuna gafara. Surajo, yana daga cikin babban kuskuren rayuwata amince ma Sabuwa da Sadam bayan sun ruɗe ni da kuɗi da barazanar sabarta rayuwar ‘ya'yana. Na yarda ni mai laifi ce kuma na yi nadamar hakan. Ina ma na mai da lokaci baya, da hakan ba ta faru ba. Na aminta na tafi jail daga nan har ƙarshen rayuwata, amma don Allah kada ka hukunta Safiya. Wallahi Safiya sam ba ta da laifi, ni ce na tursasa ta kuma ta yi ne don bin umarnin mamanta, ba don ranta na so ba, kuma a hakan ma ba ta samu natsuwa ba ta ajiye aikin, duk da haka har yau cikin damuwa take da nadamar akan me yasa ta bi umarnina. Don Allah Surajo, kada ka aikata wani abu ga Safiya, na yarda na ɗau dukkanin hukunci. Mu tafi ga izuwa gobe a cikin kashi na 25. Domin jin yadda za ta ci gaba da tafiya, fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci da kuma duk lokutan da kuke sauraron littattafan tashar Dausayin Littattafan Hausa da kuma Hausa Novels TV.